Cikin waɗannan abubuwan da suka faru, babu cikin abubuwan da muka duba namba na 1 zuwa na namba na 4 na waɗannan hukunce-hukunce, a cikinsu babu wani abu guda ɗaya da Allah ya ce zai janye. Dukansu sun auku da Isra'ila domin tayarwa da suka yi masa. Ɗan uwa, hukuncin Allah gaskiya ne. Allah mai ƙauna ne, amma idan ya tashi afko da hukuncinsa zai tabbata. Shi yasa za mu gane da cewa Daniel ya yi magana ganin nauyin abin da Isra'ila suka yi lokacin da yake a ƙasar bauta. Annabi Daniel ya zo ya karanta a cikin littafin Daniel Sura 9, ya gane da cewa annabci ne annabi Irmiya ya yi cewa Isra'ila sabili da rashin biyayyansu Yahuda za su je ƙasar bauta a Babila, sai kuma bayan shekara 70 kafin Allah ya maido da su ƙasansu. A lokacin da Daniel ya karanta abin da annabi Irmiya ya yi, ya yi kuka mai tsanani gaban Ubangiji Allah. Waɗanne a cikin Sura 9 na za mu iya karantawa. Aya ta 5, Daniel ya bayyana waɗansu abubuwa. Ya ce, mun yi zunubi. Mun yi zunubi, mun kasa ga darajanka Allah. Cikin addu'ansa ya ce, Allah, mun yi zunubi. Ɗan uwa, cikin tafiyarka a matsayinka na almajiri, ko ka sani da cewa ka yi zunubi? Ko ka gane inda ka kasa? Yaya kake ƙoƙarin neman shiri? Daniel ya ce mun yi zunubi. Abu na biyu kuma da Daniel ya magana ya ce mun aikata ayyuka marasa kyau. Abin da ka biɗa a gare mu ba shi muka aikata ba, ya Allah. Wannan zunubi da muka yi ya sa mun yi abubuwan da ba su gamshe ka ba. Ya ce mun yi abin da ke na mugunta. Mun yi abin da ke na mugunta. Allah mai gaskiya ne, baya bukatan mugunta a gare shi. Idan ka sanya rayuwarka cikin mugunta, ka sani da cewa ba za ka kai ga cin nasara ba. Abinda Allah ke kyama ne. Ya ce mun kuwa tayas maka Ubangiji. Tayaswa. Allah yana kyamar mai tayaswa. Idan ka yi tayaswa, ba za ka ji daɗin Ubangiji Allah ba. Daniel ya gane da cewa waɗannan su ne zunubai da laifofika da suka aikata ga Ubangiji Allah wanda bai ji daɗinsu ba. Ya ce mun ratse daga kyakkyawar umarninka da kuma dokokinka. Ubangiji Allah ya ba mu umarni cikin littafi mai tsarki. Wannan maganar Allah ce kuma gaskiya ce. Ga duk wanda ya bi waɗannan dokoki da umarnin Ubangiji Allah zai zauna lafiya. Amma wanda ya ratse su hagu ko dama zai samu damuwa, domin Allah bai canja ba. Yadda ya hukunta Isra'ila haka hukuncinsa yana nan har yau. Ta wace hanya ce Isra'ila suka yi rashin biyayya da muryar Ubangiji Allah? A bisa Daniel ɗin nan Sura 9 a aya ta 10, ba su yi tafiya cikin dokoki da ya sanya a bakin menene a bakin annabawansa ba. Allah ya yi magana da su. Isra'ila wata ƙasa ce wanda dukkan annabawa suna fitowa ta wurinta ne. Amma annabawa da dama sun zo sun tafi, mutanen Isra'ila ba su biyayya da maganar da annabawan da suka faɗa musu ba game da saƙon Ubangiji Allah. Ta dalilin haka Ubangiji Allah ya aiko da hukuncinsa wanda ya shafi duka Yahuda da kuma dukkan sauran mutane da suka aikata zunubi. Ubangiji Allah ya aiko da hukunci. Abu na biyu da wannan shine faɗuwar Isra'ila. Abu na biyu da nace za mu duba cikin wannan bincike shine ceton Allah. Duk da cewa Isra'ila ta faɗi, amma Ubangiji Allah mai ƙauna ne. Allah ya shirya ceto domin ya san cewa za ta faɗi. Ya shirya ceto na musamman domin Isra'ila. Bari mu duba a cikin littafin Firistoci ɗin nan. Firistocin nan Sura ta 26, zan karanta aya ta 44. Duk da haka, sa'an da suke a ƙasar maƙiyansu, ba zan wulaƙanta su ba, ba kuwa zan yi ƙyamarsu har da zan karya alkawarina da su ba, gama ni ne Ubangiji Allahnsu. Ha! Allah mai ƙauna, Allah mai jinƙai, ya ce duk da cewa sun yi laifi kuma na hukunta su, na bashe su ga waɗansu ƙasashe. Allah ya ce ba zan ji ƙyamarsu ba. Ba don komai ba, ya ce ba zan bashe su ba, ba zan yashe su ba, domin shi Allah mai ƙauna ne. Ba ni kuwa, ba na kuma menene, ba na kuma ƙyamarsu, ba zan yi ƙyamarsu ba, har da zan menene, zan hallaka su sarai a inda na warwatsar da su.
Wannan ita ce ceton Allah. Allah ya yi shiri mai kyau, ya sani za su faɗi, amma ya yi shirin hanyar ceton Isra'ila. Menene Allah zai tuna da shi da zai sa shi ya nuna wa Isra'ila jinƙai? Akwai wani abu da Allah zai tuna da shi har da zai sa ya nuna wa Isra'ila jinƙai? A littafin Firistocin nan, a Sura ta 26 aya ta 45, ya ce Allah ya ce zan tuna da alkawarin, zai tuna da alkawarinsa da kakanninsu wanda ya fishe su daga ƙasar Masar. Kar mu manta, a muhimmin shirin Allah mun yi maganan alkawarin Allah da Ibrahim. So wannan alkawari da Allah ya yi da Ibrahim, ya ce ko da yake Isra'ila ta faɗi, ba zan manta da alkawarin nan ba. Zan shirya ceto domin su. Hanyar da zan maido da su, na riga na fishe su daga bauta, daga ƙasar Masar. Na cece su, na kawo su ƙasar da na alkawarta zan ba su, kuma na ba su. Amma duk da haka, domin sun yi zunubi, na menene, na hukunta su, sun shiga waɗansu ƙasashe. Amma Allah ya ce zai ƙara nuna jin ƙai ga Isra'ila. Ɗan uwa, a matsayinka na almajiri, mai yiwuwa ka bayan tubanka ka riga ka faɗi, ka yi abin da ba daidai ba, ka kauce daga tafarkin Ubangiji Allah. Abin da albishirin da nake baka a yau shine Ubangiji Allah mai jin ƙai ne, har yanzu yana ƙaunar ka. Idan kana shirye domin ka komo gare shi, ba zai yashe ka ba. Allah ya shirya wannan domin menene? Zai ceci ‘ya'yansa waɗanda suka yi biyayya da shi. Menene Dauda ya yi addu'a? Zai fito daga Sihiyona. Ubangiji Allah cikin Zabura ta 14 aya 7, Sarki Dauda ya ce, ceton Allah zai fito daga Isra'ila. Ceton Isra'ila, Ubangiji Allah zai kawo ceto ga Isra'ila. ‘Yan uwa, Allahnmu mai ƙauna ne. Zai tabbatar da ƙaunarsa ga waɗanda suka ba da gaskiya gare shi. Zai ceci ‘ya'yansa. Mun gane da cewa a ranar fushin Allah zai juyo. Me Isra'ila za su ce game da ceton Allah? Allah da kansa ya zama mai cetona. Abin da Isra'ila za ta faɗa kenan. Allah da kansa ya zama mai cetona, domin sun gane da ƙaunar Ubangiji Allah. Wannan yana nuna mana da cewa Ubangiji Allah mai tsarki ne. Ubangiji Allah mai ceto ne bisa Ishaya Sura 43 aya ta 3. Allahnmu mai ceto ne, Allahnmu kuma mai tsarki ne. Tsarkinsa ne zai sa zai hukunta zunubi. Ƙaunarsa ne kuma zai sa ya ceci mai zunubi. Mun ga ƙaunar Ubangiji Allah da tsarkinsa, ba zai bar laifi ya tafi haka nan ba, zai hukunta mai zunubi. Ko akwai wani mai ceto? A'a, mai ceton nan guda ɗaya ne bisa littafin Ishaya Sura 43 a aya ta 11, Annabi Isa, wato Yesu Almasihu, shine wannan mai ceto da Ubangiji Allah ya shirya. Ba ka da wata hanya, domin ya bayyana cikin Yahaya Sura ta 6, a Sura ta 14 aya 6, Yesu Almasihu ya ce, ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai, ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Shi ne kaɗai hanyar nan na ceto zuwa ga tsira. In mun ba da gaskiya gare shi, za mu kai ga nasara. Wannan yana nuna da cewa Ubangiji Allah zai tabbatar da alkawarinsa. Abin da ya bayyana game da alkawarinsa, Allah za ya cika shi. ‘Yan uwana ƙaunatattu, menene Allah ya yi alkawari game da zunubin Isra'ila? Akwai wani alkawari da Allah ya yi? Ya ce, ba zan ƙara tunawa da shi ba. Ba zan ƙara tunawa da zunubansu ba. A Ishaya Sura 43 a aya ta 25. Allah ya ce ba zan ƙara tunawa da zunubansu ba. Hau, mai albarka ne mutumin da Allah bai tuna da zunubansa ba. Zabura Sura 32 za mu ga aya ta 1 ya bayyana mana wannan. Ubangiji Allah mai ƙauna ne. Ubangiji Allah mai jinƙai ne. Ya ce ba zan tuna da zunubansu ba. A cikin waɗannan abubuwa, cikin Sihiyona Allah ya yi alkawarin ceto. Ceton nan kuma tabbataccen ceto ne zuwa wurin waɗanda suke juyowa ga barin zunubi domin menene? A cikin Yakub. Allah ya ce zai aiko da cetonsa. A Isra'ila, waɗanda suke da niyya da marmari su bar zunubi, su aikata nufin Ubangiji Allah, Allah zai aiko da cetonsa. A cikin littafin Ishaya Sura 62 aya 11 ya nuna da cewa ceton nan tabbatacce ne ga waɗanda suka ba da gaskiya. Kana zaune kana sauraro na, kai mai sauraro? Ko ka gane da ceton Ubangiji Allah? Ko ka karɓi ceton nan na Ubangiji Allah? Mu sani da cewa akwai babban sakamako. Sakamakon nan kuwa muhimmi ne.
Menene zai kasance da shi? Sakamako mai yawa ga waɗanda suka karɓi ceton Ubangiji Allah. Ta wurin menene? Ubangiji Allah zai cika aikinsa a cikin rayuwarka. Kyakkyawan shiri da muka fara magana a lokacin Ibrahim, shiri ne wanda yau yana cika shi. Idan ka yi biyayya da muryar Ubangiji Allah, Allah zai cika nufinsa. Kafin mu rufe wannan sashi, ina son mu sani da cewa Ubangiji Allah mai ƙauna ne. Zan so mu duba ayanmu ta ƙarshe kafin mu rufe wannan sashi. Ita ce littafin Irmiya, Sura 33 a aya ta 7 zuwa 8. Zan kuwa mayar wa mutanen Yahuda da mutanen Isra'ila da arzikinsu, in sake kafa su kamar yadda suke a da. Zan shafe dukkan laifin da suka yi mini, in kuma gafarta musu dukkan zunubansu da tayarwar da suka yi mini. Ha, wannan kyakkyawan alkawarin Allah ne. Wannan ita ce, ya ce zai tsarkake su, zai kuma gafarta masu zunubansu. Ɗan uwa, ko da zunubanmu sun yi baƙi ƙirin kamar mulifi, idan mun komo gaban Ubangiji Allah, Allah ya yi alkawarin zai tsarkake mu, zai wanke mu mu dawo fari fat kamar auduga. Wannan ita ce alkawarin da Allah ya yi ta bakin Annabi Irmiya, cewa zai juyo da ƙaunarsa, zai dubi mutanensa. A ina kake? A matsayinka na mai bin Yesu Almasihu, mai yiwuwa sabon tuba ne kai, yaya tafiyarka da Allah? Mai yiwuwa ka daɗe cikin bi, amma ka riga ka yi sanyi a yau. Ina so in shaida maka da cewa ka komo ga Ubangiji Allah. Allah ya ce zai tsarkake ka. Allah ya ce zai gafarta maka dukkan laifofin da ka yi a baya, domin shi Allah ne mai ƙauna. Ya tabbatar da nufinsa. Ubangiji Allah ya ce a ranan da Allah zai mai da Isra'ila cikin ƙasarsu, ta yaya zai bayyana kansa ta wurinsu ga sauran al'ummai? Allah ya yi alkawarin zai bayyana a cikin Ezekiel Sura 39, aya ta 27 idan ka karanta, zai samu ɗaukaka a cikinsu. Domin abin da Allah ya yi, mu duba waɗanda Allah ya tura su cikin bauta, waɗanda suka zama bayi a waɗansu ƙasashe. Amma Allah ya ce domin cikakkiyar ƙaunarsa zai dawo da su cikin tafarki, zai mayar masu da ƙasarsu, zai gina ƙasarsu da koma kamar yadda take da. Ha, wannan zai sa sauran al'ummai su girmama Allah, su ɗaukaka shi domin babu wani kamarsa. ‘Yan uwa, wannan koyaswa mai kyau ne game da rayuwarmu. Idan baka san Ubangiji Allah ba, ka komo gare shi. Maganar Allah ta ce cikin littafin Romawa Sura 3 aya ta 23, gama dukkan mutane sun yi zunubi sun kuma kasa ga darajar Allah. Idan ka duba kuma dukkan mutane kasa, wannan yana nuna da cewa ba ka da wani aikin adalci na kanka da za ka iya yi domin ceton kanka. Dukkan mutane sun yi zunubi sun kasa ga darajar Allah. Ba za ka iya ka cika darajar Allah ta wurin aikin ƙarfin kanka ba. A cikin Romawa nan Sura 6 aya ta 23 ya ce kuma gama sakamakon zunubi mutuwa ne, amma kyautar Allah rai ne na har abada ta wurin Yesu Almasihu. Sakamakon kasawar nan naka hukunci ne, hallaka ne, mutuwa ne, amma kyauta, ceto kyauta ne. Ga wanda ya buɗe zuciyar shi ya karɓa, Ubangiji Allah za ya bashi. Yaya kake tunani? Ba ƙoƙarin kanka ba ne. Duk wanda ke tunanin, "A, kyawawan ayyukana Allah zai duba su." Kyawawan ayyukanka ba za su baka ceton Allah ba, domin kyauta ne daga wurin Allah, kuma kyautan nan tana samuwa ne ta wurin Annabi Isa. Ina fata Ubangiji Allah zai ba mu iko mu yi biyayya da muryarsa, mu yi tafiya cikin tafarkinsa, domin ko da mun faɗi, mu sani da cewa Allah mai fansa yana nan. Ubangiji ya albarkace mu. Bari mu yi addu'a. Allah, mun gode maka domin saƙon maganarka da muka ji. Muna roƙo ka ƙara fahimtar da mu ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki da ke cikinmu. Bayinka sun saurara. Mun sani da cewa saurara wani abu ne, aikatawa kuma wani abu ne. Ka ba mu iko mu yi biyayya da muryarka.
Mun gode, ya Ubangiji, domin kai mai gafartawa ne, domin kai ne kaɗai mai ceto. Ubangiji Allah, ka cece mu daga dukkan ikoki na magabci, ka cece mu daga ikon zunubi, ka cece mu daga dukkan abin da ya nisantar da mu daga tafarkinka, domin nufinka ya tabbata cikin rayuwarmu. Mun gode, ya Ubangiji. Yawancin lokaci ma ba mu san me za mu roƙa a gare ka ba. Godiya zuwa gaba gare ka, domin Ruhu Mai Tsarki yana roƙo a madadinmu. Ya Ruhu Mai Tsarki, ka mallaki rayuwarmu. Ya Ruhu Mai Tsarki, ka tallafe mu. Mun gode domin ka ji mu. Mun gode domin za ka yi mana fiye da abin da muka roƙe ka. Na yi wannan roƙo albarkacin Yesu Kiristi, Ubangijinmu da mai cetonmu. Amin. Kada mu manta, a cikin wannan koyaswarmu na ƙarƙashin wannan kan magana, Isra'ila, zaɓaɓɓun mutanen Allah. A ciki mun yi bincike na 12 wanda muka duba muhimmin shirin Allah, muka duba kuma a bincike na 13 faɗuwa da ceton Isra'ila. Wanda idan Ubangiji Allah ya yarda, a bincikenmu na 14 za a yi bayani game da bayyanar yadda Yesu Kiristi yake. Bayyanar yadda Yesu Kiristi yake, wanda wannan zai bayyana mana wannan mai ceto da muke magana, Yesu Kiristi, yaya yake, wanda kada ka manta, ka yi ƙoƙari ka saurare shi domin za ka fahimci wane ne Yesu Almasihun nan, menene kuma dalilin zuwansa. So kada ka manta, cikin waɗannan abubuwa da muka saurara, ku gayyaci abokananku da ƙawayenku da sauran 'yan uwa. Alamar gamsuwa, nuna gamsuwa ga wannan koyaswa, ka yi amfani da alama na babban yatsa, wanda kuma ina son ku shaida ma sauran mutane domin su ma su gane da wannan kyakkyawan koyaswa, domin su samu albarkar Allah da kuma shirin Allah game da rayuwarsu. Wassalam, Ubangiji Allah ya ba mu ganewa. Na gode.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.